Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kamar da yadda aka saba kowane lokaci, mukan yi ƙoƙari domin zaƙulo muku muhimman abubuwa da suka shafi ɓangaren rayuwa, technology, tarihi da sauransu. Yau ma kamar kullum muna ɗauke da wani muhimman abubuwa guda uku waɗanda wasu sirrika ne da ba kowa ya san su ba a cikin WhatsApp. Za mu yi bayanin su a yau dalla-dalla, ko in ce ɗaya bayan ɗaya. Waɗannan sirrikan dai suna da matuƙar muhimmanci, musamman ga waɗanda suke da manhajar WhatsApp a daidai wannan lokaci. Ku biyo mu domin ganin yadda suke. Da fari za mu zo mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu kamar yadda aka saba. Gashi kuna gani mun riga da mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu. Abu na farko da za mu fara yi a yanzu shine mu je domin mu nuna yadda mutum zai yi domin ya yi saving ɗin lambobi masu matuƙar muhimmanci. Da fari ga Sufi nan kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa wurin da Sufi yake, sai mu shigo mu shiga wannan zaɓuɓɓuka guda uku kamar yadda kuke gani. Ga nan mun shigo, sai mu je mu shiga more kamar yadda kake gani. Bayan mun shiga more, sai mu je mu shiga add shortcuts. Ga nan add shortcuts mun danna. To wannan add shortcut da muka danna, kun ga ya riga da ya mana saving, ya nuna added successfully. To sai mu fito waje, ga Sufi na ya riga ya bayyana. Yanzu duk lokacin da muke so mu magana da Sufi, kawai za mu shiga cikin wayar mu ne, sai mu danna mu je zuwa gurin Sufi, ba sai mun shiga cikin WhatsApp mun ɗauko shi ba. Kuna gani kamar yadda kuke gani, ga nan mun shigo, ga Sufi na ya riga da ya fito muna akan fuskar wayar mu, ta yadda yanzu duk lokacin da muke son magana da shi kawai za mu yi. Mu koma mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu domin mu gwada wannan abun na biyu kamar yadda yake. Abu na biyu dai gashi kamar yadda kuke gani. Har yau dai mu koma wajen da Sufi yake mu taɓa domin mu yi gwaji da shi. Kamar yadda kuke gani, ga mu nan mun shiga wurin da Sufi yake, ma'ana za mu save saƙo ne wanda yake saƙo mai muhimmanci. Kun ga kamar yadda muke gani yanzu, a ce kamar misalin wannan saƙon da kuke gani yanzu, za mu iya ajiye shi, duk lokacin da muke neman sa kawai dibo shi za mu yi. Misali mu dafe shi, wannan star ita ce za mu danna. To kun ga mun danna mata star, ga ta nan ta fito kamar yadda kake gani, ga alamar star nan ta fito. Wannan star da ta riga da ta fito, kun ga yanzu duk wannan saƙon mun riga da mun ajiye shi ne, duk lokacin da muke neman shi kawai biɗar shi za mu shiga ne mu dibo shi. Sai mu danna nan kamar yadda kake gani. Bayan mun danna wannan gurin da kake gani, sai mu je ƙasa, ga wani wuri nan da aka rubuta a storage message, sai mu shiga. To ga shi nan kuna ganin ya riga da ya fito. Wannan saƙon da muka yi saving, muka yi danna mashi alamar star, kun ga ya riga da ya fito. To yanzu abu na gaba da za mu yi ƙoƙari mu yi shine ku biyo mu domin ganin yadda wannan abu yake. Mu koma a cikin WhatsApp ɗinmu kamar yadda muka saba. To ga mu kamar yadda kuke gani, mun riga da mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu kamar yadda muka saba. To za mu yanzu abin da za mu yi na gaba shine za mu ajiye number ta kasance a sama. Duk lokacin da aka so turo mana saƙo, wannan number za ta kasance a sama, saƙon da aka turo ba zai hau kan wannan number ba. Misali, duk lokacin da zaka tura saƙo, zaka ga wannan saƙo zai kasance a saman wannan number. Mu dafe number, mu dafe yanzu contact ɗin Sufi kamar yadda muka saba. Ga wannan yanzu mun dafe har sai da wani maki ya fito akan ta, gashi kamar yadda kake gani. Bayan mun dafe, abu na gaba da za mu yi a nan shine za mu yi ƙoƙari bayan wannan dafewar da muka yi, sai mu saka mata wannan arrow na sama, gashi kamar yadda kake gani. Wannan arrow yanzu kamar yadda kake gani haka ya fito a kan number Sufi. Yanzu me za mu yi? Mu je mu yi gwaji. Mun shigo a cikin number Di Maria, wanda da shi ne za mu yi gwajin yadda wannan abu yake. Kamar yadda kuke gani, mun rubuta mishi assalam, mun tura mishi, kuma kamata ya a Di Maria ya kasance yanzu shine a sama, amma kamar yadda kake gani ya dawo a kan ƙasan number da muka saka ma wannan arrow, wanda wannan number za ta ci gaba da kasancewa a sama ne a duk lokacin da muke buƙata. Kun ga Di Maria ya dawo akan number Sufi, wanda number Sufi mun riga da mun yi mata wannan gaba. To duka duka anan ma kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyo namu ya burge ka, kar ka manta da alamar liking. Idan kuma kai baƙo ne a wannan channel namu, ka danna alamar subscribe, kada kuma danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.